Mutane suna ce min wato mobile dictionary a harshen Turanci, wanda a Hausa ake nufin ƙamus ɗin tafi da gidanka. Wannan suna ya samo asali ne tun wato wasu shekaru haka kusan 15 baya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka dai.
Barka da wannan lokaci.
To, Malam Habibu, muna ta jin labarin ka a wurare da yawa. To, mutane kuma suka so mu gayyato ka domin yi maka wasu 'yan tambayoyi. Malam Habibu, a cikin sakan 10, waye Malam Habibu?
To, alhamdulillah, malam, na gode da wannan gayyata da aka yi mun, kuma gaskiya sakanni 10 sun yi kaɗan, to amma a gurguje, tun da ka ce a sakan 10, to zan yi ƙoƙari in ga na takaita. Kamar da ka sani, sunana Habibu Aminu Lawan, kuma an haife ni a unguwar Kurna Asabe da take a ƙaramar hukumar Dala da ke a Kanan, jihar Kanon Dabo, Najeriya. Na halarci makarantar firamare a Gobura Special Primary School a da, wadda a yanzu ake ce mata Gobura Project Primary School, a tsakanin 1987 zuwa da 92, inda na tafi makarantar 'ya'yan sojoji, wato Army Day Bukavu Barrack da ke a nan jihar Kano. Na yi karatun sakandare shekara 6 tsakanin wato shekara ta 1993 zuwa 99, inda na tafi makarantar yayi a horar da malamai da ke Zaria, wato FCE Zaria, daga shekara ta 2000 zuwa 2002. Na yi zaman shekara 2 zuwa 3 na koyarwa. Misali kuma na koma jami'a Bayero, na je na karanci karatuna na digiri akan wato karantar da mutane masu buƙata ta musamman da ake kira special education, da kuma sirka da abin da shafi kimiyyar siyasa. Bayan na gama, na hidimar ƙasa a jihar Yobe. Daga bisani kuma na yi aure. Yanzu haka ina da 'ya'ya huɗu. Ina ga wannan shine dai a taƙaice labari na.
To, masha Allah, Malam Habibu. Malam Habibu, akwai wani suna da na ji ana baka. Wannan suna daga ina ya samu? Ana ce maka mobile dictionary. Ma'ana da Hausa ai yana nufin kamar dictionary tafi da gidanka.
Haka yake.
Ina fata haka ne.
Haka.
To, wannan suna ina ya samu asali?
To, mutane suna ce min wato mobile dictionary a harshen Turanci, wanda a Hausa ake nufin ƙamus ɗin tafi da gidanka. Wannan suna ya samo asali ne tun wato wasu shekaru haka kusan 15 baya. Wani abokina, amini na, muna ce masa Umar Suleiman. Umar Suleiman mun yi wato rayuwar samartaka da shi. Kafin mai aure, mukan zauna a shago mu wani mu bi wannan inuwar, mu bi wancan inuwar. To, a irin wannan zama da ake yi, muna karance karance, yana karatu, ina karatu. To, idan muka yi karatu, yakan yi min tambayoyi, ni ma in yi masa tambayoyi. To, duk lokacin da aka zo kalmar da take da sarƙaƙiya, ana tunanin a nemo ƙamus, wato dictionary, a nemo ma'anarta, kawai sai a ji na faɗi ma'anarta. To, ni kuma faɗa nake yi ba don komai ba, kawai sai in ga ai kalma kaza na san ma'anarta, sai in faɗi ma'anarta. To, ana nan ana nan, wata ran kawai ana zaune a majalisa, sai aka zo min da wasu kalmomi, aka buƙaci na fassara su. Duk sai na fassare su, na ci gaba da sabgogina. To, ashe zama aka yi aka shirya waɗannan kalmomi, aka zo da su a yi min tambaya domin a tabbatar da zargin da ake yi na na haddace ƙamus gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. To, da na fassara waɗannan kalmomi gaba ɗaya, wannan abokina Umar Suleiman shine ya fara kira na da yi min kirari da mobile dictionary, wato ƙamus ɗin tafi da gidanka. To, tun daga wannan lokaci kuma abu ya riƙa gaba gaba, wannan ya faɗa, nan ya faɗa. To, har yanzu idan aka ce min ƙamus ɗin tafi da gidanka, wato mobile dictionary, nakan ɗan ji wani yar a jikina. To, amma ba yadda zan yi, dan ko na ce a daina faɗa, ba daina za a yi ba. To, ana faɗa dai, in aka faɗa ce to wannan dai shine dalili. Amma abin da na fi kallo ni kuma shine sabona da ƙamus shine haifar min da wannan suna, saboda ni mutum ne wanda ina bibiyar ƙamus sosai saboda karance-karance da nake yi. Wannan shine a taƙaice.
To, masha Allah, Malam Habibu. To, shin Malam Habibu ya haddace dictionary